أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan gari mai daɗi, garin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci mai daɗi mun yi sallan magariba, mun yi sallan isha'i duka, ga muna muna jiran sallan isha'i, ga muna a shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da manyan shehunai, Sayyid Muhammad Nadir, Sayyidi Muhammad Hassan. Wannan tafiya ce mai tarin alheri da yawa sosai zuwa Madina. Sheikh Nazir, ya ake jin wannan shu'ur, wato na soyayya da kuma wato me ake ji haka da ya taste ɗin muke so mu ji? Kasan kwanan nan mun jiyo virus daga Najeriya ya taso da yawa sosai, kuma yana da alaƙa ma wannan zuwa da muka yi. Mun zo mu ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama haƙuri, mu kawo kukanmu, mu zo mu tuba kamar yadda aya ta faɗa: walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. To alhamdulillah, mun kawo kukanmu, mun zalunci kanmu, mun zo mu kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan rashin ladabi da wayannan 'yan izala suke yi, musamman Lawal Tramol. Abubuwan da yake faruwa kwana biyu na rashin ladabi wa ma'aiki. Mu dai Allah ka shaida, manzon Allah ka shaida, wallahi mun barranta da waɗannan mutane har abada, ba mu ba su. Allah ka shaida, ga munan a bakin shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun zo mun kawo kukanmu, ya Rasulullahi, mun tuba, mun tuba, mun tuba, mun tuba, mun zalunci kanmu, kuma mun kawo kukan sauran duka ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke Najeriya, ‘yan uwanmu masoya, da mun zo mun kawo kuka wajen ma'aiki, mun kuma gurfanar da kukan namu, ko mun kama kafa mun yi ziyara, mun tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zan cika mu da lokaci da bata lokaci ba, ga Sheikh Nazir sai za mu ji karin bayani daga bakin shi. Bismillah, Sheikh Nazir.
Assalamu alaikum. Wannan birni ta Madina da muke gani, ga mu a Ubbal Khadra, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Duk duniya babu waje da ya kai nan daraja, ko sama ko ƙasa ko al'arshi ko aljanna ko ina ko kursi ko lauhu ko Ka'aba, babu wajen da ya kai makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Ibn Taymiyyah ma da kanshi ya ce daidai shatin inda manzon Allah yake kwance duk duniya babu kamar wannan wajen, duk lahira ma da ko ina ko al'arshi. Tunda akwai saɓani Makka da Madina ina yafi wani waje, wasu suna ganin Makka ne, wasu suna ganin Madina ne. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce daidai saitin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance nan kam ko lawul mahfuz ko al'arshi ko aljanna ko sammai ko ƙasai babu inda ya kai wannan wajen daraja. Shi yasa masu cewa wai su mabiya Ibn Taymiyyah ne, ƙarya suke yi. Ibn Taymiyyah sufi ne, masoyin manzon Allah ne kawai. Wasu kurakurai yayi, su kuma sai suka ɗauka suke amfani da shi a ta wannan fuskan kaɗai. A hakika daɗin da muke ji ba zai misaltu ba, saboda mun zo wajen masoyinmu ne, mun zo kamun kafa mu nemi gafaran Allah ta hannun shi, mu nemi ceton shi, mu nemi afuwa na rashin kunya da wasu maƙiya suke yi masa, musamman a Najeriya abun yanzu ya zama ruwan dare. Sai mutum ya fake da cewa yana fassara hadisai ne, yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin ladabi. Wato shi rashin ladabi daga lafazi yake. Ba zai yi ka ce wai za ka ambaci Annabi amma ba za ka yi amfani da lafuzan ladabi ba. Ƙur'ani ya koya mana yin amfani da lafuza na girmamawa, na ladabi, wanda a kowane yare akwai wannan. Yanzu a yaren Hausa idan ka ce wane ya mutu ko wane ya halaka, to rashin ladabi ne da girmamawa, an fi gaya wa maƙiya haka. Amma idan masoya ne ana yin kinaya, sai a ce wa Annabi ya faku, wane ya rasu, wane ya riga mu gidan gaskiya.
Tare da duk ma'anan su ɗaya ne, annabi ya yi ƙaura ya bar wannan duniya. To amma idan mutum ya zo cewa ai da halaka da mata da tawaffa a dukkansu ma'anansu ɗaya ne, ya mutu ne. To ko da haka ne, ina kinaya, ina ladabi, ina majazi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kiran shi a haka. Qur'ani ya koya mana ladabi wajen kiran sunan shi, wajen dangana masa abu. Yana cewa la tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Yana gaya mana cewa ko abu ne za a gaya mishi, laula an sabbatnaka